'Yan bindiga sun yi awon gaba da mutum sama da 100 a wani harin da suka kai a ƙaramar hukumar Maru a ranar Juma'a da daddare. 'Yan bindigar sun afka garin Mutunji bayan sallar isha'i suka kwashi mutanen suka yi daji da su, galibinsu magidanta, kamar yadda mazauna yankin suka shaidawa jaridar BBC Hausa. Sun ce wani ɗan bindiga ne da ake kira Damana tare da mutanensa a saman babura suka yi wa garin ƙawanya, ya tattara mutanen ya shiga daji da su sakamakon gaza biyansa harajin naira miliyan 50 da ya aza musu. Babu wata sanarwa daga jami'an tsaro game da harin na ranar Juma'a da daddare na garin Mutunji, amma mazauna yankin da suka tuntuɓi BBC sun ce suna cikin mawuyacin hali. Wani babban ɗan bindiga ne da ake kira da Damina ya kawo harin bayan sallar isha'i lokacin da mutane sun taru suna hira da daddare. A cewar wani mazaunin garin da ya ce yana cikin waɗanda aka kama amma ya samu ya tsere daga hannun 'yan bindigar. Magidanta sun taru a majalisin da suka saba kamar 'yar kasuwar dare. Kwatsam sai ga shi ya zo da yaransa suka kewaye mu, suka tattara mu, suka shiga cikin daji da mu. Mazauna yankin sun ce an daɗe ɗan bindigar na addabar yankin, yana aza musu haraji, kuma ya kawo harin ranar Juma'a ne yayin da ake ƙoƙarin tattara masa kuɗi. Muna ƙoƙarin haɗa kuɗin mai 20 da 50 a tattara, amman kwatsam sai ga shi 'yan bindigar sun shigo sun kwashe mutane, ya tafi da mutum sama da 100, kuma yawanci magidanta ne da matasa, in ji shi. Ya ce Allah ya tseratar da shi ne sakamakon sanin dajin da ya yi. Ya ƙara da cewa ɗan bindigar ya afka garin ne bayan wa'adin da ya bayar ya cika na mako ɗaya a haɗa masa naira miliyan 50, kuma baya ga harajin Mutunji da ya nema a haɗa masa miliyan 50, akwai wasu ƙauyuka a maƙwabta da ya nemi a haɗa masa miliyoyin kuɗaɗe, nan ma ya tilasta wa mutanen garin kwana su haɗa miliyan 30, da kuma Sabon Garin Mahuta su haɗa miliyan 20, da unguwar Kawo su bayar da miliyan 10, kaga in an haɗa kuɗin miliyan 100, Damina ya ce ƙauyukan su haɗa mishi, kamar yadda wani mazaunin yankin ya shaidawa BBC. Mazauna yankunan sun ce ɗan bindigar kusan shi yake da iko a yankin, kasancewar babu wani jami'in tsaro a cewarsu. 'Yan ta'addan su ke riƙe da yankin, suna tura musu mu daji mu yi musu aikin gona, a cewarsa.